أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya yi daidai da 4 da watan 11 shekara ta 1445, wanda ya muwafaƙa da 11 da watan 5 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna nan kuma a cikin Surat Ali Imran, inda za mu tashi aya ta 104. Wannan shine majalisi na 26 a cikin wannan sura, majalisi na 94 a wannan masallaci. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa a wannan gari na Tawa, 99.5. Waɗanda suka sa dukiyarsu domin wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar yadda ya dace a ji tsoronsa. Wala tamutunna, gakkure da mutuwa ta zo muku, illa wa antum muslimuna, face kuna masu miƙa wayanku da Allah, kuna musulmai. Wa tasimu, sannan kuma ku yi riko, bi hablillahi, da igiyar Allah, jami'an, gaba ɗaya. Wala tafarraqu, gakkurarraba, ku riƙe Alqur'ani, ku riƙe addinin Allah, ku riƙe manhaji sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, gakkurarraba aka addini na gaskiya. Wazkuru, kutuna, ni'matallahi alaikum, ni'ima wadda Allah ya muku, iz kuntum a'da'an, yayin da kuka kasance maƙiyan juna, fa allafa baina qulubikum, Allah ya hada tsakanin zuciyoyinku, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, kuka kasance bayan wannan ni'ima da Allah ya muku kun kasance ƴan uwan juna, kuka bar gaba da juna, kuka bar fada da juna, kuka bar kiyayya da juna, kuka kasance ƴan uwa ɗaya. Yadda kasan gini yana haɗa junansa, to haka mu'minai suka kasance kamar gini, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa mumini da ɗan uwansa mumini kamar gini na wanda sashen shi yake ƙarfafa sashe. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kun kasance akan gaba ta wuta, fa anqazakum minha, Allah ya tsirar da ku daga wannan wuta, ya tsirar da ku daga wannan gaba, ku kasance ƴan uwa wanda sun tsira a nan duniya, kuma a lahira za su samu babban rabo. Kazalika, tamkar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake nuna muku ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, dan ku kasance cikin masu samun shiriya. To daga nan kuma sai Allah yake cewa wal takum minkum ummatun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Na'am, Allah ya ce waltakun minkum ummatun, kuma a samu waɗansu jama'a daga cikinku, yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna kira zuwa ga aiki nagari, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani akan abun da yake baya da kyawu, wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya Allah yana kira zuwa ga masu imani wanda Allah ya musu baiwa ta imani. Allah ya fara da cewa waltakum minkum ummatun, sannan kuma a samu waɗansu al'umma daga cikin ku, kusuwa ku mumine da Allah ya muku baiwa kuka yi imani da shi, sannan kuma kuka yi riƙo da igiyarsa gaba ɗaya. Allah yana kiran ku zuwa akan cewa waltakum minkum ummatun, a samu waɗansu jama'a daga cikin ku. Al'umma yana zauwa akan mutum ɗaya, al'umma yana zauwa akan al'ummomi waɗanda suka gabata, al'umma yana zauwa akan waɗansu jama'a daga cikin mutane. Wannan duka Alƙur'ani ya kira umma a irin wannan tafsili. Wani waje aka ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Annabi Ibrahim shi kaɗai Allah ya kira su akan cewa al'umma ne, sannan kuma an ambace al'ummam wanda suka gabata su ma an kira su da cewa al'ummomi, sannan kuma a wannan aya Allah ya kira cewa a samu waɗansu jama'a daga cikinku. Waɗannan jama'a, kamar yadda Imam Nasiru Sa'idi yake cewa a cikin tafsirinsa Tafsiru Karimur Rahman, wani aiki ne waɗannan jama'a za su yi? Na farko, ya da'una ila alkhairi, za su kira mutane zuwa ga abun da yake alkhairi. Ya ce wannan kalma ta alkhair ismun jami'in li kulli ma yaqrabu ila Allah wa yab'udu min sautihi, duk wani abun da zai gusar da ɗan adam ga Allah kuma ya nisar da ɗan adam daga hushin Allah, wannan shine ake kira alkhair. A samu waɗansu jama'a suna kiran mutane zuwa ga abun da yake kusantar da su da Allah, sannan kuma su nisanci duk abun da zai sa Allah ya hushi da su. Wa ya'muruna bil ma'ruf, sannan waɗannan al'umma, waɗannan mutanen su riƙa umarnin mutane da aiki nagari. Abun da ake ce ma al ma'ruf, ya ce wa huwa ma urifa bil aqli wa shar'i hasanan, duk abun da shari'a da hankali kyakkyawa ya da cewa wannan abun mai kyau ne, to shi ake ce ma al ma'ruf. Ba sai an kilga maka cewa da kaza da kaza da kaza ba, shine al-ma'ruf. Duk abun da shari'a ta reda da shi, duk abun da hankali na gaske ya reda da shi, wannan shine al-ma'ruf. Kowa a cikin shari'a ya tabbatar da cewa sada zumunta abu na mai kyau, kuma hankali ma na ɗan adam ya reda da haka. Duk wani mutum ya san cewa ba da sadaka abu na mai kyau, shari'a ta yi kira zuwa gare sa, sannan kuma bayan shari'a ta yi kira zuwa gare sa, hankali ingantacce na ɗan adam ya tabbatar da cewa lalle abu na mai kyau. Yin sallah abana wanda shari'a ta tabbatar da cewa abana mai kyau, kuma dole mutum ya yi sallah don ya zamanto ya cike ka'idarsa ta shari'a addinin musulunci. Sannan kuma a hankalce yin sallah abana wanda yake sa ɗan adam ya samu fauzi amanar rayuwar duniya da lahiyarsa. Sannan yin azumi kaga wajibi na, yana ɗaya daga cikin abun da kuma yake ƙara ma ɗan adam ƙarhi a jikinsa, kaga hankali ma ya da shi. To duk abun da yake al-ma'ruf wanda a shari'ance yana da kyau, sannan kuma a hankalin ɗan adam lahiyayye ya reda da shi, to waɗannan jama'a su yi kira zuwa gare sa. Wa yanhauna anil munkar, su hana duk abun da yake mummuna. Imamu Nasiru Sidi yake cewa wa huwa ma urifa bishar'i wal aql qubuhu, duk wani abun da shari'a da hankalin ɗan adam lahiyayye ya tabbatar da cewa wannan abun yana da muni, wannan shine ake ce ma al munkar. A shari'a an tabbatar da cewa shan giya yana da muni, haramun na. A hankalin ɗan adam an tabbatar da cewa giya tana iya juya masa hankali ko tana juya masa hankali, don haka giya haramun ce a hankalce sannan kuma da a shari'ance. Yi da mutane baya da kyau, a shari'a an hana, sannan kuma a hankalin ɗan adam bai dace ba ka ɓata lokacinka akan yi da mutane. Duk wani abun da shari'a ta hana sa kuma hankalin ɗan adam ma ya reda da cewa wannan abu baya da kyawu, wannan shine ake kira almunkar. Kamar yadda malam yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce waltakun minkum ummatun, a samu waɗansu al'umma cikinku, ya'muruna, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna kiran mutane zuwa ga abu na gari, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da abun da yake mummuna. Imam Nasir Sa'di bayan ya ƙara wancan bayani sai yake cewa wa hadha isharatun min Allah lil mu'minina, wannan ishara ce Allah yake ma mu'minai, ay yakuna minhum jama'atun mutasaddiyatun ila lid-da'wati ila sabilihi, a samu waɗansu jama'a daga cikin musulmai waɗanda za su kafe domin kiran mutane zuwa ga hayya Allah, wa irshadul khalqi ila dinihi, suna lurar da al'umma zuwa ga hayya ta gari, ita ce ta addinin Allah. Wa yadkhulu fi zalika al-ulama'u al-muallimuna lid-dini, waɗanda suke fara shiga ƙarƙashin wannan aya waltakun minkum ummatun, wanda za su fara shiga cikin wannan ummakin da aka ambata su ne Nasiru Sa'di yake cewa malamai waɗanda suke kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, wal wa'azu, da masu yin wa'azuzuka, alladhina yad'una ahlul adyani ila dukhuli fi dinil islam, wanda suke kiran waɗanda suke wasu addinu da ba musulunci ba su zo su shiga addinin musulunci, nan ne tsirar su take a nan duniya da kuma lahira. Wa yad'una al-munharifiyya ila al-istiqamati wal mujahiduna fi sabilillah, sannan waɗannan mutanen suna kiran waɗanda suka karkace suka bar addinin gaskiya su dawo saman ka hayya ta gari, su dawo suna kama addinin Allah yadda ya dace. Sannan kuma a samu wanda za su mujahada wajen ƙoƙari ganin cewa an yaɗa wannan addini a lungu da saƙo da duk inda ya dace a yaɗa sa, har addinin Allah ya zamanto ya mamaye duniya gaba ɗaya. Wal mutasadduna litafaqqud ahwalin nasi, sannan kuma Imam Nasir Sa'di ya ce a samu waɗanda za su ƙoƙarin lura da halukan mutane, wa ilzamuhum bi shar'i, da kuma lazimta ma mutane abin da shari'a ta wajabta musu, kasalawat, kamar waɗanda za su iya koya mutane ya ake yin salloli, a samu haka daga cikin al'umma. Wa zakatu, a samu waɗanda za su gaya mutane yadda ake hidda zakka, idan an hidda wa ya dace a ba. Wasawm, a samu wanda za su koya mutane menene ka'idodi da hukumce-hukumce na azumi. Wal hajji wa gairi zalik, ya ce da aikin haji, a samu cikin al'umma cikin musulmi waɗanda za su koya mutane yadda za a yin aikin haji, aikin hajin mutum ya zamanto karɓaɓɓe a wurin Allah. Yace wa gairi zalika min shara'il islam, da waɗansu wannan na shari'o'in musulunci wanda baya yiwa addini ya tabbata sai da su. To don haka dole kuma a samu waɗanda za su kiran mutane zuwa ga tabbatar da wannan abun. Aka ce ma la yatumul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, abunda wajibi bai tabbatuwa sai da shi, shi ma wajibi ne. Don haka ya dace a samu wannan abun da Allah ya kira cewa ummatun, waɗansu jama'a da za su wannan aiki. Imam Nasir Sa'di ya ci gaba da cewa katafaqqudul mikyal, kamar bibiya halayen 'yan kasuwa yadda za su cika ma'auni, wal mawazin, da yadda za su cika kayan awo. Kowa a samu waɗanda za su riƙa zuwa kasuwanni suna duba wane ne ya tauye ma'auni, wane ne ya tauye sakeli. Allah ya ce wala tabakasun nasa ashiya'um, gakku tauye ma mutane abubuwansu. Da haka a samu waɗanda za su kula da halayen mutane, wanda za su kulawa da kasuwancin mutane, wanda za su kulawa da yadda mutane suke gudanar da ma'amalolinsu a cikin kasuwanni. A duba a gani waye tauye ma'auninsa, a yi masa wa'azi, a ce Allah ya ce wailul lil mutaffifin, azaba ta tabbata da masu tauye ma'auni. To a samu waɗanda za su kula da waɗannan ababen a cikin kasuwanni. Wattafaqud ahli suqi, sannan kuma alal aswaqi, sannan kuma a bibiyi halayen mutane a kasuwa, wa yake riba a hana sa, wa yake mu'amala da bata da kyau a hana sa. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da wannan jama'a da Allah ya kira ummatun za su yi. Wa minhum, daga cikin abubuwa, wa mana'ahum, daga cikin abubuwan da ya dace a hana mutane, min al-gish, a hana mutane magudi. Manzo Allah ya ce man gashana falaysa mina, duk wanda ya magudi to baya a cikin mu. Wal mu'amalatil batila, da mu'amala wadda take lala, a samu waɗanda za su hana mutane waɗannan abubuwa. Mala ya ce wa kullu hadhihi al-umuru min furudil kifaya kama tadullu alayhi hadhihi al-aya. Yace waɗannan duk abubuwa ne na kifaya wanda idan wasu suka ɗauki a hannunsu suka ƙoƙarin yin su, to waɗanda ba su yi ba ba za su samu laifi ba. Wannan shine fardu kifaya, a samu waɗanda za su yi wannan abun, sannan kuma waɗanda ba su yi ba ba za a same su da laifi ba, za a kama su da laifi ba. Saboda idan aka taru cewa babu mai yin, babu mai sa mutane su yi abun da ya dace, Babu mai hana mummuna, to al'umma gaba ɗaya ta shiga a cikin laihi. Amma idan an samu masu lurar da mutane zuwa ga abin da yake shari'a, abin da yake daidai, to waɗannan mutanen su wakilci waɗanda ba su yi ba, saboda ba za a samu ma kowa ya zamanto yana iya wannan ba, sai in yana da abin da Imam Nasir Sa'di ya fara kira da cewa al'ulama'u al'amiluna al'alimuna, malamai masu aiki da ilimi sannan kuma masana, to su ne suke iya waɗannan irin waɗannan ayyuka. Da haka idan kun lura a wannan maganganun duk gaba ɗaya na malam yana ɗauka ne akan cewa wannan aya tana nuna fardu kifaya ne a samu waɗanda za su kira zuwa mutane aiki na alkhairi, su hana mutane zuwa aiki wanda baya da kyawu. Shi a wurinsa abin da ya ɗauka fardu kifaya. Daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin cewa wannan aya abu da take wajabtarwa shine fardul ain, kowa ya dace ya tashi domin ya kira mutane zuwa ga abun da zai iya, ƙarƙashin wannan aya da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhaful iman. Wanda ya ga mummuna to ya ƙoƙarin hanawa da hannunsa, ko ya ƙoƙarin hanawa da bakinsa idan zai iya magana a ji, ko ya ƙi wannan abu a zuciya kun ba tare da ya mu'amalanci wanda suke aikata wannan abun ba. Da haka suka ce wannan aya tana wajabtar da yin umarni da abu na gari da hana mummuna akan dukkan al'umma gaba ɗaya. Daga cikinsu Ibn Hazm a cikin littafinsa Al-Ijma yake cewa ittafaqat al-umma kulluha ala wujub al-amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ya ce fala khilafa min ahadin minhum, babu wata khilafa. Yanzu Ibn Hazm ya ce malamai gaba ɗaya sun yi ittifaki akan wajabcin umarni da abu na gari da kuma hana abun da yake mummuna. A ƙarƙashin wannan aya kowa wajibi ne ya ƙoƙarin umarni da abu na gari, ya yi ƙoƙarin hana mummuna iya gwargwadon yadda ya iya. Malami na biyu Imamun Nawawi a cikin littafinsa Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab yake cewa wa qad tatabaqa ala wujubil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar al-kitab was sunna wa ijma'ul umma, wa huwa aidan min an-nasihati allati hiya ad-din. Yace malamai gaba ɗaya, ya ce na farko yake cewa haƙiƙan dalilai sun zo a cikin Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai gaba ɗaya akan wajabcin umarni da kyakkyawa da hana mummuna, sannan kuma yana cikin abun da nasiha ne a addini wanda addini bai tabbatuwa sai da ita. Manzo Allah ya ce addinun nasiha, addini shine nasiha. Me ake nufi da nasiha? Wannan kalma a wannan hadisi tana nuna duk abun da mutum zai yi domin ya samu tsira ko ya tsirar da wani. Da haka manzo Allah ya ce, suka ce kulna liman, manzo Allah ya ce lillahi wa rasulihi wa li'a'immatil muslimina wa amatihim. Sannan kuma wa kitabihi, yana nuna duk yadda za a yi ka mu'amalantu mu'amala mai kyau da Allah da manzansa da Alƙur'ani da shugabannin mu'minai, ka zamana da kowa lahiya ma a cikin al'umma. Wannan yana ɗaya daga cikin nasiha. Idan ka ga mutum yana ƙoƙarin aiki da abu na gari, sai ka ƙara masa ƙwarin gwiwa ya ci gaba da wannan abun da yake yi, ko kai da kanka ka riƙa sa ana yin ayyuka na alkhairi. Idan ka ga mutum yana aikata mummuna, ka yi ƙoƙarin hana sa wannan mummunan da yake aikatawa. Yana ɗaya daga cikin annasihatu fiddin, in ji Imamun Nawawi a cikin littafin sa Al-Majmu'. Qala shi kuma Abubakar ibn al-Arabi a cikin tafsirin sa da wannan aya yake cewa li hadhihi al-ayatu fiha dalilun ala anna al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar fardun yaqumu bihi al-muslimu. Yake cewa wannan aya tana nuna cewa lalle umarni da abu na gari da hana mummuna wajibi ne kowane musulmi ya tashi domin yin umarni da abu na gari da hana mummuna daidai iya iyakarsa. Imam Abubakar ibn al-Jassas shi ma yake cewa akadallahu ta'ala fardul amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar fi mawadi'in min kitabihi wa sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fi akhbarin mutawatira. Yace daga cikin ayoyin Qur'ani masu yawa da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu sannan mutawatirai, duk gaba ɗaya sun yi bayani akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar kaunuhu wajibun. Wajibi ne a yi umarni da abu na gari a cikin al'umma, sannan a hana duk wani abun da bai da kyau a cikin al'umma. Daga cikin hadisai akwai hadisin da Imam Muslim ya fitar a cikin littafinsa ingantacce daga Huzaifata radiyallahu anhu yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikunna Allahu an yab'asa alaikum iqaban min indihi thumma la tad'unahu fala yastajiba lakum.
Manzo Allah ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take da hannunsa, in ma ku riƙa umarni da abu na gari, ku hana abun da baya da kyawu, ko kuma yayi kusa Allah ya turo muku iqaba, azaba daga wajensa, ku riƙa roƙon Allah ya yaye muku, Allah ya ƙi yaye muku, ya ƙi karɓa, saboda kun ƙi umarni da abu na gari a cikin al'ummar ku, kun ƙi hana abun da baya da kyawu, ɓanna a cikin al'umma. Wannan yana iya sa a ƙi karɓar addu'a ta al'umma idan ba ta umarni da kyakkyawa kuma ba ta hana abin da yake nagari. Sannan kuma Abubakar al-Jassas ya ci gaba da cewa wa ajma'u salaf wa fuqaha'ul amsar ala wujubihi. Yace malaman salaf gaba ɗaya sannan da malaman birane gaba ɗaya su ma sun wajabtar da cewa wannan aya da muke karantawa tana nuna wujubul amr bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. A ƙarshe Imamu Shaukani a cikin Fathul Qadir cikin tafsirin wannan aya malam ya ce fi hadhihi al-aya dalilun ala wujubil amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Yace wannan aya tana nuna wajibi ne a yi umarni da abu na gari sannan kuma a hana abun da baya da kyawu a cikin al'umma. Wujubihi sabitun fil kitabi was sunna wa huwa min azamil wajibat ash-shar'iyya al-mutahhara. Yace wannan yana ɗaya daga cikin wajibai wanda shari'a tsarkakakka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam take kira zuwa gare sa. Wa asalun azimun min usuliya, kuma asali ne mai girma daga cikin usulikin addinin musulunci a samu ana kira zuwa ga abun da yake da kyau ana hana mummuna. Yace sannan kuma yake cewa wa kuna, sannan kasance mushtaddina min arkaniha, kuna riko ƙwarai game da rukunan wujubul amr bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Wa bihi, yake cewa da wannan ne al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar kamalu nizamuha, addini yake tabbatuwa, nizamu yake tabbatuwa, wa tarfa usnanuha, sannan kuma duk wani abu da yake nagari ne yake ɗaukakuwa. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar akwai falala da wanda yake kira zuwa ga abu na gari kuma yake hana abun da baya da kyau a cikin al'umma. Daga cikin abun da waɗannan mutanen za su samu a cikin al'umma, na farko sababul fala. Ɗan adam zai samu tsira idan yana kira zuwa ga abu na gari yana hana mummuna. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo a nan duniya da lahira. Idan kana son ka kasance cikin waɗanda za su samu babban rabo a wurin Allah, za su samu babban rabo a nan duniya da lahira, to lalle ka kasance kana kira zuwa ga abu na gari kana hana abun da baya da kyawu a cikin al'umma. Abu na biyu, a hasu sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin keɓantattun siffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Siffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waɗannan siffofin akwai umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Manzo Allah daga cikin alamominsa da aka gani a cikin Attaura da Injila yana umarni da abu na gari sannan yana hana al'umma akan abun da baya da kyawu. Kaga idan kana son ka siffantu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana umarni da kyakkyawa kana hana mummuna, to zaka samu wannan siffa ta gari ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na uku, masu a umarni da kyakkyawa a cikin al'umma suna hana mummuna, waɗannan su ne muminai na gaske, saboda siffan mumini ce yana umarni da kyakkyawa yana hana mummuna. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Muminai maza da mata, Allah ya ce sashen su masoya juna ne ga sashe. Me yasa haka? Ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu wanda yake nagari, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna. Allah ya kira a ƙarshen wannan sura ta Tauba yake cewa at-ta'ibuna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Allah ya kira su akan cewa at-ta'ibuna masu tuba ga Allah, alhamiduna masu godiya da Allah, at-ta'ibuna alhamiduna as-sa'ihuna masu yin azumi ga Allah. A ƙarshe an kira su da cewa al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar, masu umarni da abun da yake nagari, masu hana al'umma akan abun da baya da kyawu. Ashe siffa ce ta mumini ya zamanto yana umarni da kyakkyawa yana hana mummuna. Sannan abu na ƙarshe, lalle lalle duk wanda yake kira zuwa ga abu na gari yana hana abun da baya da kyawu, wannan yana sa ba za a lalace ba, al'umma ba za ta halaka ba gaba ɗaya.
Al'umma ba za ta halaka ba idan aka samu masu umarni da kyakkyawa, aka samu masu hani akan mummuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sai ingantacce yake cewa masalul qa'imi ala hududillah wal waqi'u fihi kamasalil qaumin istamu ala safina. Manzo Allah ce misalin waɗanda suke tsaye akan tabbatar da dokokin Allah da kuma waɗanda suke ƙoƙarin hana mummuna, kamar mutanen da suka nufata ne akan jirgin ruwa. Gashi nan kun shiga cikin jirgin ruwa, akwai waɗanda suke ƙasa, akwai waɗanda suke sama. Waɗanda suke ƙasa idan suna da buƙatar ruwa sai su hau sama su ɗebo ruwa, su yi abun da suke so da ruwa. Idan ruwan su ƙare su sake hawa sama su ɗebo. Wata rana suka ce ma waɗanda suke sama, kai kawanmu ya yi yawa a wajenku, don haka ku ba mu dama mu fasa wannan jirgin ruwa ta ƙasa, tunda mu ƙasa muke, mu riƙa ɗebo ruwa daga cikin teku kai tsaye mu yi aikinmu da shi. Manzo Allah ce kaga idan sun bar su sun fasa wannan jirgin ruwa gaba ɗai, da na sama da na ƙasa za su yi mi? Za su hallake. Idan kuma sun kama hannunsu sun hana su, to lalle za a tsira tare. Su ce musu a'a, ku riƙa hawa, ba ku wahalar da mu ba, ku riƙa hawa, ƙara ku riƙa hawa kuna kai kuna kawowa da ku fasa wannan jirgi duk gaba ɗaya kuma mu halaka. Kaga idan ana hana mummuna a cikin al'umma, ana umarni da abu na gari, wannan sababi ne wanda ba za a hallaka ba. Amma ƙyale al'umma cewa ta yi abun da ta ga dama, babu masu cewa a yi abu na gari, babu masu cewa a hana abun da baya da kyawu, to wannan idan azaba ta zo ba za ta shafi ba kaɗai wanda yake aikata ta. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron fitina wanda idan ta zo, wanda ma bai yi ba wanda ke yi ba kaɗai ne za ta shafa, har wanda bai yi za ta iya ta shafe sa. Da haka a cikin al'umma ana sa a samu waɗannan mutanen masu umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Allah ya halaka waɗansu al'umma saboda a cikinsu suka kasu kashi uku. Akwai waɗanda suka hana waɗannan mutanen su aikata mummuna, akwai waɗanda ba su hana ba suka ce ba ruwanmu. To da azaba ta zo, da masu yi da wanda suka ce ba ruwansu gaba ɗaya sai ta tafi da su. Allah ya tsirar da waɗanda suka hana wannan mummuna. Wasaluhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr iz ya'duna fi sabat iz ta'tihim hitanuhum yawma sabatihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika labanuhum bima kanu yafsukun. Wa iz qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'adratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayat bashiba anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Allah ya ce da azaba ta zo, to waɗanda suke ƙoƙarin hana mummuna, to su sai Allah ya tsirar da su, amma wanda ba su hana mummuna, da su da masu yi gaba ɗaya sai Allah ya halakar da su. To kaga wannan yana nuna cewa idan azaba ta zo, kai da ke ƙoƙarin hana kyakkyawa, a kai da ke ƙoƙarin sa a yi kyakkyawa da hana mummuna, Allah zai iya tsiratar da kai, waɗanda ba su ba kuma za su iya samu su halaka. Allah Maɗaukakin sarki ya tsere mu. Allah ya ce wal takum minkum ummatun, a samu waɗansu al'umma daga cikinku, a samu waɗansu jama'a daga cikinku, ya da'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga abun da yake alkhairi na, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna kira zuwa ga abun da yake nagari ne, suna umarni da duk abun da yake nagari, wa yanhauna anil munkar, suna hana mummuna, wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan mutanen su ne masu samun babban rabo. To sai Allah ya ce
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Na'am, Allah ya ce wala takunu, ga ku kasance kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba, wa ikhtalafu, suka saba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu bayyananni, wa ula'ika lahum azabun alim, waɗannan suna da azaba azim wadda take mai girma. A wannan aya Allah yana kira zuwa akan cewa wala takunu, ku mu'mine, ku musulmai, gakku kasance kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba. An kira mu akan cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mu riƙe gaba ɗaya igiyar Allah gan mu rarraba. To ana ƙara nuna mana cewa wala takunu kallazina tafarraqu, gan mu kasance kamar waɗanda suka rarraba.
Imam Nasir Sa'di yana cewa wannan aya tana nuna halin ahlul kitab wanda suka rarraba. Hadisi ingantacce manzo Allah ya ce ahlul kitab sun rabu wajen kashi 72 ko 73. Wannan al'umma ma za ta kasu irin haka. Abunda zai samu ya zamanto ingantacce ko kuma wanda za su zamantowa akan shari'a shine waɗanda suke akan annabi, akan abunda annabi yake akan sa da sahabbansa a wancan lokacin. Da haka duk abun da bai sa waɗansu al'ummomi ba na gaba suka shirya, to lalle ba za su iya samun shirya ta gaske ba sai in sun kama abun da mutanen baya suka kama suka samu shirya. Da haka Nasiru Sa'idi yake cewa kaga fa abin mamaki, waɗannan mutanen ahli kitabu sun rarraba na bayan gaskiya da hujjoji sun zo musu daga wurin Allah. Da haka Allah yake cewa min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu ingantattu a wurin Allah. Ashe idan akwai mutanen da ya kamata su kama addinin Allah da kyawu, idan akwai mutanen da ya kamata su kama addini yadda ya dace a kama sa, su ne ahlul kitab wanda hujjoji suka zo musu daga Allah, wanda yana nuna gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun gansa a cikin littattafansu. Kaga bai dace ba a ce su rarraba. To wannan yana ɗaya daga cikin abu wanda yake bada mamaki, ga hujja ta zo maka kuma ka saba ma wannan hujja saboda san ranka da zaka bi. Idan gaskiya ta zo, ko da wa ta zo, karɓar ta ake, ko da wannan mutumin ba naka ne ba. To da haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke al'ajaib. Idan gaskiya ta zo mutum karɓa za shi ba ya rarraba bayan wannan gaskiya ta zo masa. Da haka Imam Nasir Sa'idi yake cewa dan haka fahum aula min gairi ahli kitab su ne mafi cancanta daga waninsu bil itisamu biddin, su kama addinin Allah da kyawu. Fa akkasu alqadiyya ma ilmihim bi mukhalafati amrullahi fastahaqqul iqab al baligh. Waɗannan sai suka sauya daga abun da aka ce su yi. Wala takunu kalladina tafarraqu, sai suka rarraba. Allah yana kira mu mu'mine gan mu rarraba bayan hujjoji sun zo mana na gaskiya, yadda ahli kitabu suka rarraba min ba'di ma ja'atumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, rarrabuwar da suka yi ta ƙin bin addinin gaskiya. Dan haka Allah ya musu mummunan azaba, ya musu tanadinta cewa wa ula'ika lahum azabun azim, waɗannan suna da azaba mai girma. Azaba mai girma za ta same su a gobe lahira saboda ƙaryatawar da suka ma ayoyin Allah bayyanannu. Wannan kuma hasadan min inda anfusihim, saboda sun ƙi bin annabin ƙarshen zamani, annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda bai fito ba a cikin su. To waɗannan duka ababe ne wanda yasa suka rarraba suka saki addinin musulunci gaba ɗaya. Sannan kuma ana kira akan wannan aya har yanzu cewa ku muminai gakku kama shirka bayan kun baro shirka a baya, gakku kama abun da bai da kyau bayan kun bar sa a baya. Wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu, dakku zamanto waɗanda suka saba bayan ayoyi da hujjoji sun zo musu. A baya al'ummomi Allah ce kanan nasa ko kanan nasu ummatan wahida, al'umma mutane sun zamanto al'umma ɗaya ne. Wa asallahu nabiyina mubashirina wa munzirin. Rarrabuwar al'umma da kama shirke-shirke da abun da bai da kyau yasa Allah ya turo manzanni suna kiran su zuwa ga abun da yake nagari, suna hana su abun da baya da kyawu. To wannan al'umma ana kira akan cewa a zamanto al'umma ɗaya, da a rarraba bayan duk wata hujja ta zo, kamar yadda ahlul kitabu suka yi. Duk kuma wanda ya haka, Allah ya ce yana da azaba wadda take mai girma a wajensa. Wata rana wannan azabar za ta same sa, don haka Allah ya ce yau mata bayaddu wujuhun.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Na'am, Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranar da waɗansu huskoki za su yi fari tas, Allah ya sanya mu a cikinsu. Radda kuma wasu fuskoki za su yi baƙi ƙirin, Allah ya sa babu mu a cikinsu. Fa ammal lazina sawaddat wujuhum, Allah ya ce amma waɗanda huskokinsu za su yi baƙi, akfartum ba'da imanikum, a ce kun kafurce bayan da kuna da imani.
Dan haka fazuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfuruna, ta dalilin kafircin da kuke yi. Wa ammal ladzina bayaddat wujuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi fari tas, fa fi rahmatillahi hum fiha khaliduna, a cikin rahama Allah wannan idan sun shiga ba fitowa, suna cikin rahama Allah wanda babu fitowa a cikinta. Kaga a wannan aya ana nuna yadda yanayi zai kasancewa na mutane a inin kiyama. Waɗansu fuskoki Allah ya kira su da cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, radda waɗansu fuskoki za su yi haske, waɗansu kuma su yi baƙi ƙirin. Wannan inin kiyama kenan, kamar yadda Mala yake cewa Annasir Sa'idi. Wa ma fihi min al-asar al-jazai, a ranar tashin kiyama da za a samu kai a haka, sannan kuma a irin yadda sakamakon mutane zai kasancewa bil adl wal fadl, Allah zai mutane adalci kuma zai mutane waɗansu falala. Wa yatadammanu zalika at-targhib wat tarhib, wannan aya tana nuna kwaɗai akan waɗanda fuskokinsu za su yi fari, kai fatan Allah ya sa kana ciki. Wat tarhib kuma akwai tsoratarwa, waɗanda fuskokinsu za su yi baƙi ƙirin, waɗannan za ka ji tsoro, kai fatan cewa Allah ya sa babu ka a ciki. Almujibatu lil khawfi war raja, wannan yana sa ɗan adam ya ji al khawfi war raja, ya ji tsoro sannan kuma ya ji ƙauna ta samun rahama a gaban Allah. Ga tsoro sannan kuma ga neman kwaɗayin Allah zai iya maka rahama, kasance cikin masu farar fuska, Allah ya samu a ciki. Sannan ya ci gaba da cewa Allah ya ambacewa yawma tabyaddu wujuh, wannan tabyaddu wujuh ya ce wa hiya wujuhu ahli sa'ada, su ne fuskoki na mutane nagari, wal khairi, mutane na alkhairi, ahlul ala'iq wal itisamu bi hablillah, ya ce mutane nagari masu tabi'u nagari kuma waɗanda suka yi riko da igiyar Allah. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, ibn anhuma, Ibn Abbas da Allah tabbata a gare su da shi da babansa yake cewa, kamar yadda Ibn Kasir yake cewa a cikin tafsirinsa, Ibn Abbas ya ce a tabayyidul wujuh lil ahli sunna wal jama'a, ya ce wannan abun da ake kira cewa fuska za ta yi fari a inin kiyama, to su ne ahli sunna wal jama'a, fuskokin su za su yi fari tas, Allah ya samu a ciki. Wa taswaddu wujuh, waɗansu kuma fuskokin su yi baki, wa hiya wujuh ahli shaqawa, shine fuskokin mutane waɗanda suke shaqiyai, wa sharr, mutane masu shari, ahlul firqati wal ikhtilaf, waɗanda suka rarraba addinin, suka sassaɓa, suka ƙibin abun da Allah ya umarnin abi, to waɗannan su ne za su yi baƙin fuska a inin kiyama, waɗanda Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya kira su akan cewa ahlul bid'a, mutanen bid'a. Imam Nasir Sa'di yake cewa haula istawaddat wujuhum bima fi qulubihim min al-khizi wal khawan, waɗancan mutane huskar su ta yi baƙi ƙirin saboda yadda suke tattare da baƙin ciki sannan kuma da ɓacin rai da tozarta, wa zullatu da ƙasƙanci, wal fadihatu da tozarta. Wa ula'ika, waɗancan mutanen nabi, ibyaddat wujuhum, huskokinsu sun yi fari, lima fi qulubihim min al bahba was sururu wan na'im, yadda huskokin suke cike da kwarjini da farin ciki sannan da ni'imomi, wa huburul ladhi zaharat, da kuma yadda suke nishaɗi, yadda suke jin daɗi, yadda huskokinsu suka yi fari, ga su za su haɗu da Allah. Allah ya kira cewa a walaqahum nadaratan wa surura, Allah ya ce gashi su za su yi farin fuska sannan kuma su kasance suna cikin annashuwa da jin daɗi a inin kiyama. Waɗanda kuma suka yi mummuna aiki a fuskokinsu za su yi baƙi, walladina kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimisliha wa tarhaquhum zillah. Allah ya ce waɗanda suka yi mummuna aiki, mummuna aikin da suka yi zai same su a inin kiyama kuma da ƙasƙanci. Waɗannan kuma an kira irin wannan baƙar fuska a cikin wata sura wadda ba wannan ba, musamman a cikin suratul Zumar, cewa wa yawma taral ladzina kazabu ala llahi wujuhum muswadda. A inin kiyama zaka ga waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, suka ma Allah ƙarya, fuskokinsu za su yi baƙi a inin kiyama. Ko a nan duniya ka ga mutum fuskarsa ta yi baƙi tilin, ka san da cewa lalle ya ɗauko ma kansa abin da yake da girma. Wanda kuma kaga fuskarsa tana annashuwa, shi kuma ka san da cewa akwai wata abubuwa cikin na rahama Allah. To balantana a inin kiyama. Imam al-Alusi a cikin tafsirin sa Ruhul Ma'ani yake cewa Yusuf ahlul haqqi bi bayadil wajhi, an kamanta waɗanda suke masu imani, mutane na gaskiya, da cewa za su yi farar fuska a kiyama.
Wa ishraqul bashar, sannan kuma za su tashi a cikin annashuwa. Wannan tashrifan lahum, an yi haka ne da a darajanta su, a ce fuskar su za ta yi fari. Wa izharu asali amalihim fi zalika aljam'i wal musim fi zalika aljam', ya ce sannan kuma ana nuna yadda ayyukan su za su zamanto fari ga jikinsu gaba ɗaya a wannan ini na alkiyama. A gaba gare su za su ga haske, a baya gare su haske, a damar su da hannunsu duka haske, sannan gaba ɗaya jikinsu ma yana haske. Yake cewa an kamanta fuska ne da cewa ita za ta yi haske saboda ita ce ta farkon abin da za ka fuskanci ɗan adam da ita, amma abin da ake nuhi duk gaba ɗaya jikinsu zai yi haske. Kamar aka ce wa man aslama wajahu ila Allah, wanda ya miƙa fuskar shi ga Allah. Fuska ake nuhi ko gangar jiki gaba ɗaya? Gangar jiki gaba ɗaya da kanka zaka miƙa zuwa ga Allah. To kenan nan su ma an kira cewa fuskar su za ta yi haske, ana ishara akan ta jikinsu gaba ɗaya za su zamanto haske suke da shi a inin kiyama. Yace sannan kuma wa yusamma aulul batil bi diddi zalik, an wasabta waɗanda su kuma ba waɗannan ba masu samu haske da kishiyar haka cewa za su tashi a cikin haske, za su tashi a cikin baƙar fuska. Abinda ake nufi da baƙar fuska ce duka jikinsu zai yi baƙi ƙirin gaba ɗaya. Wannan kuma dai ya zamanto shari da abun da suka aikata a nan duniya. Sannan yake cewa malamai sun kai sun kawo akan wani lokaci ne za a samu wannan farar fuska da baƙar fuska, farin jiki da farin jiki, wani lokaci ne za a samu haka? Waɗansu malamai suka ce lokacin da za a tashi a cikin kabari, lokacin da ne waɗansu za su tashi da farar fuska da farin jiki, waɗansu kuma za su tashi babbaƙu tilin. To kaga Allah ya sa ba mu a cikin wanda za su tashi babbaƙu. Waɗansu kuma suka ce lallai lokacin da za a ba mutane littattafansu na aikin suna, waɗansu mutanen da za a ba da hannunsu na dama za su yi fari, fuska su ta yi fari, suna annashuwa, za su karɓi sakamakon aikin da suka yi nagari. Lokacin nan ne za a yi zancen farin fuska gare su. Waɗancan kuma za a yi zancen baƙar fuska gare su da baƙin jiki gaba ɗaya lokacin da za a ba su littafin aikinsu da hannun hauni. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Da haka a ranar tashin kiyama Allah yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da waɗansu huskoki za su yi haske, waɗansu kuma su yi baƙi tilin. Fa ammal ladina suwaddat wujuhum, amma waɗanda fuskokin su kai baƙi, akfartum ba'da imanikum, Allah ya ce kun kafurce bayan kuna da imani. Waɗannan duk waɗanda suka zamanto munafukai, duk wanda suka zamanto kafirai ba su yi imani ba ko kaɗan, to waɗannan su ne za su tashi a irin wannan mummunan hali. Allah ya sa ba mu a cikin su. Allah ya ce fa zuqul azaba, za a ce musu ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfuruna, ta dalilin kafircin da kuka yi. Fa ammal ladzina biyaddat wujuhum, amma waɗanda fuskokin su za su yi fari, fa fi rahmatillahi hum fiha khaliduna, suna cikin rahama Allah kuma su masu dawwama ne a cikin wannan rahama ta Allah, babu fita a ciki saboda sakamakon shine aljanna. Aljanna kuma idan an shiga babu zancen ɗan adam ya hita. Wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, duk wanda aka tsamo daga wuta aka sanya shi aljanna, to wannan mutumin ya dace. Allah ya ba mu wannan dacen. Dan haka lalle Allah yana cewa tilka ayatullahi.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah ya ce tilka ayatullah, waɗancan ayoyi ne wanda suke na Allah ne, nataluha alayka bil haqqi, muke labarta maka, muke karanta maka su da gaskiya. Wa mallahu yuridu zulman lil alamina, Allah madaukakin sarki ba yana nufatar zalunta al'umma ne ba talikai, Allah baya nufata zalunta talikai gaba ɗayan su. Da haka a wannan aya kaga an yi ishara akan cewa tilka ayatullahi. Allah a cikin Alƙur'ani ana cewa zalikal kitabu la raiba fihi, ko kuma tilka ayatullahi nataluwa alayka bil haqqi, kamar irin nan. Saboda wannan suna da aka kana jalala tilka ayatullahi, a nuna maka cewa idan an ce tilka ayatuna yayi, amma idan an ka suna Allah gaba ɗaya a nan wurin yana ƙara dasa imani a cikin zuciyar mutumin da yake da imani, sai imanin su ya ƙaru, ya gane cewa ayoyi ne na Allah wanda ake karanta manza Allah su da gaskiya. Don haka lalle duk abin da aka gayi na cewa za a yi farar fuska a kiyama, za a yi baƙar fuska a kiyama, To wannan abun tabbatacce ne kuma zai tabbata kamar yadda Allah ya tsara kuma ya hukunta. Da haka wanda yake da imani ya ƙara jin daɗin imaninsa, ya ƙara dogewa a kan imaninsa har mutuwa ta zo masa. Wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka laqin, ka bauta ma Ubangiji har mutuwa ta zo maka. Wanda kuma yake cikin mummuna aiki a nan duniya, ya yi ƙoƙarin gyarawa kan rana ta zo wadda zai tashi da baƙar huska, kan rana ta zo wadda zai yin baƙi ƙirin tandan ma a tura su a cikin wutar jahannama. Da haka Allah ya ruhe da cewa tilka ayatullah, waɗancan su ne ayoyin Allah, ga su can da aka karanta maka, nataluha alayka bil haqqi, muka labarta muka karanta maka su da gaskiya, aka gaye su ɗaya bayan ɗaya, kuma duka an yi haka ne da gaskiya, ba don wasa ba, ba saboda kawai a ji ba a manta, ba saboda ba za babu abin da za a yi, a'a, abin da ake so shine a ji a lura, ya zamanto ibira, ya zamanto abin lura da masu hankali, waɗanda suke aiki na gari su doge, wanda kuma suke aka haka su kuma su gyara. Da haka Allah ya ce wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nufatar zalunci ga talikai. Allah bai zalunci ɗan adam ba, wa ma zalamnahum walakin kanu anfusuhum zalimun. A wurare da yawa zaka ji Allah ya ce ba mu zalunce su ba fa, kawunan su ne suka zalunta. Sai an halaka al'umma a ƙarshe ka ji Allah ya ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu, waɗancan al'ummomi an halaka su ta dalilin zaluncin da suka yi. Kaga a ƙarshe dai su suke zalunci kuma zaluncin ya koma a kansu. Da haka malamai masu hikima suke cewa lalle zalunci ya kasu kashi uku. Zalunci ya kasu kashi uku. Zalunci na farko shine mutum ya yi zalunci tsakaninsa da abin bautarsa Allah kenan. Zalunci na biyu, mutum ya zalunci wani ɗan adam ko wani abin halitta irinsa. Zalunci na uku, mutum ya zalunci kansa da kansa. Mafi girman zalunci shine mutum ya yi zalunci ya bauta ma wani wanda ba Allah ba. Wannan shine zalunci mafi girma da Allah ya kira da cewa inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Da haka idan mutum ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta masa ba har abada. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ba zai gafarta ba idan an yi shirka da shi, amma yana gafarta abunda bai kai da haka ba, abunda ba shirka ba. Da haka ɗan adam ya yi shirka ga Allah, ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, ya haɗa Allah da wani wajen bauta, ko ya nemi taimako ko agaji ko abun da ba wanda ya iya yi sai Allah, ya nemi wani ya yi, ko wane ne, ko wace halitta ce, to wannan ya haɗa Allah da wani a cikin abun da ba wanda ya iya sa sai Allah. Idan mutum ya haka ya zalunci kansa mafi girman zalunci wanda idan bai tuba ba, lalle idan ya shiga wuta ba zai fito ba. Zalunci na biyu shine mutum ya zalunci waɗansu mutane wanda suke ‘yan uwansa, ko kuma ya zalunci waɗansu halittu, ya zalunci dabba ko ya zalunci aljani ko ya zalunci wanda ba su ba, to shi ma yin haka zalunci na. Irin wannan zalunci manzo Allah ya kira sa da cewa az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, yin zalunci duhu na ga wanda suke yin sa inin kiyama. Ko da dabba ta taɓa zalunta wata dabba, sai an rama mu wadda ta zalunta. Balantana kai ɗan adam ka zalunci wani ɗan adam ko ka zalunci abun da ba shi ba. Don haka lalle duk wanda ka zamanto ka zalunta, manzo Allah ce ka yi ƙoƙari a warware tun nan duniya. Man kana indahu mazlimatun la akihi falyatahallalhu al-yawma. Manzo Allah ce duk wanda ya zalunci wani to ya nemi tun yau, tun a nan duniya, wannan abun ya raba tsakaninka da shi, ya zamanto ka ce wane ya yafe maka ko kuma ka maida masa zaluncinsa. Da haka yana ɗaya daga cikin sharuɗan karɓar tuba ingantacce shine raddul mazalim. Duk wanda aka zalunce su a maida musu wannan zaluncin da aka musu, yana ɗaya daga cikin sharuɗa na karɓar tuba. Sannan duk wanda ka zalunta, lalle lalle ka gaya masa cewa wane ka masa ba daidai ba, ya yafe maka. Idan wata dukiya ce, ka maida masa kayansa, dan da a zo inin da babu dukiya, ba abin da yake tsiratar da ɗan adam sai illa man atallaha bi qalbin salim. Idan mutum ya zo da lafiyayyar zuciya, can ne zai iya tsira. Kuma idan waɗansu mutane sun zo da ayyuka na gari kuma sun zalunci wasu, za su zamantowa fallasasiya ainin kiyama. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tambaye su akan cewa wane ne muflisi a ranar tashi, wane ne muflisi? Suka ce shine wanda baya da tufa na ƙwarai, wanda baya da sawa abu mai kyawu. Manzo Allah ya ce muflisi shine wanda zai zuwa ranar tashin kiyama da sallah cikakka, Azumi cikakke, komi nasa nagari cikakke, amma kuma ya zalunci wane, ya ma wane ƙazahi, ya ma wance ƙazafi, ya zargi wane, ya yi kaza, ya saci kuɗin wane, sai a ɗauki ladarsa gaba ɗaya a ba waɗannan mutanen da ya zalunta. Idan ladarsa ta ƙare ba a biya ba, wani ya zo, a ɗauki zunubin wannan mutumin daidai da gwargwadon zaluncin da ka masa, sai a jingima maka. Manzala ce a ƙarshe za a lunkume wannan mutum ne a jashi da fuskarsa a yi wuta da shi. Da haka zalunci bai yi ba. Idan kana zaluntar mutane, ka ji tsoron Allah ka bar wannan zaluncin, saboda ba zai iya sa ka tsira ba a nan duniya, sannan kuma a lahira lalle azzalumi ba zai samu ya tsira ba. Zalunci na uku shine mutum ya zalunci kansa ta dalilin barin abun da yake wajibi a kansa bai yi ba. Duk abun da yake wajibi ne a kanka, ka zamanto baka yi sa ba ko baka yi sa da kyawu ba, to ka zalunci kanka da kanka. Idan sallah ce baka yin ta da kyawu, idan azumi ne baka yi da kyau, idan karatun Qur'ani na baka yi da kyau, duk wani abu da yake wajibi gare ka baka yi da kyau, to lalle baka zalunci kowa ba, ka zalunci kanka da kanka. Idan kuma waɗansu abubuwa ne na mustahabbi baka yi ba, shi ma kana ɗaya daga cikin, kuma kana iya kai wannan abun baka yi ba, lalle shi ma ka zalunci kanka, ka tauye ma kanka lada. Wannan shine tura ke cewa mantar asuwa, kai ma kanka ƙarya. Wannan ba a so mutum ya zamanto saboda ƙarya ta mai yawa, malam har yana ma kansa ƙarya, shi da kansa yana sambalan. To wannan ba a san sa a cikin ga mutum ya kasance ya zamanto azzalumin kansa da kansa. Mutum yana iya zalunta kansa ta hanyar abubuwan da ba su da kyawo ya aikata, ta hanyar mutum ya saɓi Allah. Kaga zaluncin da duk yake yana koma ne zuwa gare sa, saboda duk wani sakamako da za a samu mummuna gare sa ne zai komawa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sayyidina Abubakar Siddiq addu'ar da zai riƙa yi cewa Allah ya gafarta masa zunubansa. Yake sai manzo Allah ya ambata mai cewa bayan ya sallame sallah ya kare ya ce: Allahumma rabbi inni zalamtu nafsi zulman kasira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antat tawwabul ghafur. Ya Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa, Allah ka gafarta mini wannan gafara daga wurinka, kuma ka ramshe ni, kai ne mai gafara mai jin kan bayu. Wannan kuma irin kwatankwata haka Annabi Adam yayi lokacin da aka hana masa cin ita, ya ce: Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Shi ma ya ce: Allah, mun zalunci kanmu, idan ba a gafarta muna ba, ba a ji jin kanmu ba, za mu kasance cikin waɗanda suke azzalumai, za mu kasance cikin waɗanda suke asararru. Da haka duk wanda ya zalunci kansa ya yi ƙoƙarin gyarawa, ya yi ƙoƙarin tata aikinsa, ya yi ƙoƙarin yi da Allah, ya yi ƙoƙarin yi ayyukansa da kyawo, saboda ya samu nan tsira duniya da kuma lahira. Da Allah, da haka Allah yake cewa: walillahi ma tilka ayatul lahi, wantan su ne ayoyin Allah, na taluha alaika bil haqqi, muke karanta maka su da gaskiya. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nufatar zaluntan al'umma gaba ɗaya. A cikin hadisul kursi Allah madaukakin sarki yana cewa: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce: ya ku bayuna, lalle ni na haramta zalunci a karan kaina, sannan kuma na haramta zalunci tsakaninku, don haka dan wani ya zalunci wani, ga a samu wanda ya zalunci wani. Wannan shine nasiha da muke yi a wannan gaba, cewa lalle dakkai shirka ga Allah shine babban zalunci, kuma gakka zalunci bayan Allah, kuma gakkai ƙoƙarin zaluntar kanka. Idan kuma kayi waɗannan ababen, lalle ana maka tsoron mummunan ƙarshe ko kuma rashin dacewa a gobe lahira. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. A gobe insha Allah babu karatun Adabul Mufrad, saboda akwai sabka a makarantar Madrasatu Malam na Ta'ala Guruza, wadda take anguwar Mareda, kusan gidan Sarkin Hilani, masallacin gidan Malam na Ta'ala. Idan mutum an ce a kai sa gidan Malam na Ta'ala, to wuri sananne ne ga kowa da kowa. Daidai ƙarfe 8:30 insha Allah muna gayyata al'umma gaba ɗaya. Kamar wanda suke majalisi sun ga makaran nan mutane sun sanya don nuna cewa lalle akwai wani lamari mai na farin ciki yana nan tahe a gobe insha Allah. Dan kuma an ba da cewa ko kwana mutum za shi ga ya cire wannan makaran. Haka Malam Abubakar ce ko? To, kuma kai ta yawo da shi a gane cewa lalle kuna da sauka, kuma da haka ma muka rarrata ya namu. Kenan gobe insha Allah gaba ɗaya muna can tare da AS Media da sauransu, daidai ƙarfe 8:30 za a fara har zuwa lokacin da ya sawwaka. A wannan makaranta ce fa alaramman mu Ya sauke Alƙur'ani har ma ana haddace. To kaga wannan makaranta kamata mata goma da arziki ko kuma duk alarmomin kaga 'yan can ne, mu ma da kanmu can muke. Kenan dai biki na menene suke ta biki na farar kaza ko balbela ba gayya ba. Allah ya kai mu gobe lahiya. Waɗanda za su je mu cikin gidan rediyo su kuma muna magana cewa yau akwai sabakar Alƙur'ani a madarasar Malam na Ta'ala daidai ƙarhe 8:30, daidai gidan masallacin Malam na Ta'ala wanda yake anguwan Mareda. Allah ya bada ikon halarta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.